Kasance ɗaya daga cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Taskar Asirai Malam TV, danna subscribe. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرى منه الجميع وعلى آله haka ƙadarihi wal miqdaril azim. Shahanai da ainihin malamai da sharifai, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwana biyu ba ainihin jin ba game da suruka da muke bayarwa, sai dai muna ta yin bidiyoyi, short bidiyo wanda muke nuna yadda ake damfaran mutane, ake cutansu, ake yaudaransu, saboda su suna ga kaman abin da suke so na a yi musu kuɗi da sauransu na tasirifin nan, kaman za a iya musu, sai a tafi da imaninsu kuma a damfare su. To shi ya sa muka yi ta ɗaura shi saboda mu sake jawo hankalin mutane kuma a lura a hankalta. Yawanci ƙarya ne kawai za ku ga akwai waton channel channel wasu ire-iren namu na ba da asraru, su ma suna ba da irin waɗannan. To su ma za ka samu ba su jarraba ba suka bayar. To ba zan tsawaita maganan ba, insha Allahu. Ya kamata da 'yan uwa almajirai a fahimta kafin nan ba da sirrin da zan bayar. Sirri ne na wato Dala'ilul Khairati, wanda sirri ne na lukudi mai girma kuma farin lukudi na samun manyan kuɗaɗe, ko in ce ma na samun arziki. Dai wahala kai wannan sirrin, bi iznillahi ta'ala Allah bai azurta ka ba. Kuma kafin nan muna tunatar da 'yan uwa game da sabulu na da muke saidawa wa 'yan uwa, wanda da yawa an karɓa kuma an jijji daɗin shi. Akwai sabulun jalfu wanda mun faɗi amfaninsa sosai, yana amfani gefen mayu da iska. Akwai na dala'ilul, akwai sabulun Dala'ilul Khairati, sannan kowanne yana da hayaki kuma suna da mai insha Allahu. Sannan kuma ana samun zobuna ingantattu a ainihin wajenmu. Bari in nuna muku samfuran irin zobunan ku gani insha Allahu. Duk da wannan saƙonnin wasu ne na zobunan da za a aika musu, ce bari in nuna muku kalan zobunan. Zobuna ne ingantattu. Wani zai ga muna ta nuna hotunan, to amma ba mu ɗauka mu nuna da kanmu insha Allahu. Shi yasa kuka ga nan wannan zobe, zobe ne mai girma na Ayatul Kursiyu, gan shi da kyau, na dafa'i ne. To lallai ana samun ire-iren su a wuraren mu insha Allahu. Lalle ga su nan, wannan na Ayatul Kursiyu ne, zobuna huɗu ne wanda wani ya siya za a aika masa. Lalle kuwa insha Allahu. Wannan kuma na hatimin nubuwa ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dafa'i ne sosai. Kun ga shi ma yanda aka ainihin yi shi. Lalle kuwa insha Allahu. To ainihin gurguje za mu fara bayanin shi sirrin da muka zo muku da shi ingantacce yardan Allah ta'ala, kuma duk wanda ya jarraba zai mana addu'a na alkhairi kuma zai mana fatan alkhairi insha Allahu. Kamar yadda sirrin yake shine, kamar yadda sirrin yake insha Allahu, ana fara aikin ranar Lahadi ne. Aikin tsawon kwana 8 ne insha Allahu. Amma kafin a yi aikin Ana samun, wato za a saya kaman wani abinci haka da abin sadaka da tufafi da kuɗi duka dai da kaya haka. Sai a je a samu wani babban malami. Amma kayan da za a siya ya zamana kaman yadin shadda ne ko yadi 7 ko 8. A samu wani babban malami a bashi hadaya. Sai a zo a fara aikin ranar Lahadi insha Allah. Yanda aikin yake shine rana na farko bayan ka gabatar da ainihin Miftahul Amali, za ka karanta ya kashilushu kalakakum, ya kashilushu kalakakum 1111. Sannan kuma sai ka karanta ya samfanajahasu, ya samfanajahasu 1111. Sannan kuma sai ka karanta Dalailul Khairati shi ma 1111. Sannan sai kuma wato yawmul isnaini, rana na biyu kenan, ranar Litinin, bayan ka gabatar da Miftahul Amalinka da daddare za ka karanta ya kashilushu ilahin, ya kashilushu ilahin, ya kashilushu ilahin 1111. Sannan sai ka karanta ya samfana, ya samfakanaj, ya samfakanaj hasu, ya samfakanahasu, ya samfakahanasu, ya samfakanahasu, ya samfakanahasu. Za a karanta shi 1111. Sannan kuma sai a karanta Dalailul Khairati shi ma ƙafa ɗaya. Sai yawmul isnain, in yawmul sulasai, rana na uku kenan, ranar Talata kenan, za a karanta ya jaimalushu, ya jaimalushu, ya jaimalushu Muhammadu Haushamu, ya jaimalushu Muhammadu Haushamu, ya jaimalushu Muhammadu Haushamu 1111. Sannan sai a karanta ya samfakanahasu 1111. Sannan kuma sai a karanta Dalailul Khairati shi ma 1111. A'a, Dalailul Khairati ƙafa ɗaya dai, afuwan, ƙafa ɗaya ne Dalailul Khairati. Eh, daga farko har ƙarshe. Sai kuma yawmul arba'i, rana na huɗu kenan, ran Laraba. Za a bayan gabatar da Miftahul Amali za a karanta ya kaf bakushu, ya kaf, a'a, ya haf, ya hak bakushu, ya hak bakushu, ya hak bakushu kalakakum, ya hak bakushu kalakakum, ya hak bakushu kalakakum 1111. Sannan sai a karanta ya samfakanahasu 1111. Sannan kuma sai a karanta Dalailul Khairati ƙafa ɗaya. Sai yawmil kamis, ranar Alhamis kenan, bayan gabatar da Miftahul Amali za a karanta ya maɗalushu, za a karanta ya maɗalushu hakimu, ya maɗalushu hakimu, ya maɗalushu hakimu 1111. Sannan sai a karanta ya samfakahanasu, ya samfakanahasu, ya samfakanahasu 1111. Sai kuma a karanta Dalailul Khairati ƙafa ɗaya. Sai kuma wato ranar Juma'a, yawmil Juma'ati, ranar Juma'a kenan, za a karanta bayan gabatar da Miftahul Amali za a karanta ya magabalushu, ya magabalushu, ya magabalushu, ya magbalushu kalakakum, ya magbalushu kalakakum, ya magbalushu kalakakum 1111. Sannan kuma sai a karanta ya samfakahanasu, ya samfakanahasu dai, ya samfakanahasu 1111. Sannan sai a karanta Dalailul Khairati ƙafa ɗaya. Sai kuma Yawmul sabti, ranar Asabar kenan, bayan ka gabatar da Miftahul Amali, za ka karanta sakabalushu, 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 sakabalushu 1111. Sannan sai ka karanta ya samfakana hasu 1111. Sannan sai ka karanta Dalailul Khairati kafa ɗaya. Sannan sai kuma yawmul ahad, ranar Lahadi kenan, sai ka karanta ya bajamu hamtak, ya bajamu hamtakalu halahai kasalu, ya bajamu hamtakalu halahai kasalu, ya bajamu hamtakamu halahai kasalu. Eh, lalle. Ya bajamu hamtakalu halahai kasalu 313 za a karanta shi lalle. Ya bajamu hamtakalu halahai kasalu, eh, 313. Sannan kuma sai a karanta Salatul Fati lima ugulika kafa 1111. Amma wannan ranar ba za a karanta Dalailul Khairati ba. Haka za a yi har tsawon waɗannan kwanaki yadda na lissafa, haka za a yi ayyukan insha Allahu. Sannan wannan hatimi kuma za a rubuta shi ne akan wato ƙasa mai tsarki, akan ƙasa mai tsarki, sai a sa niyya, wato buƙata tsakiyar hatimin kenan insha Allahu. Sannan an kammala aikin, da a wato samu kaza shekararre mai kyau, zakara, sai a gasa shi. In ya gasu sai a yi wa ƙananan yara sadaka. To biiznillahi ta'ala, duk wanda ya wannan sirri ba za dai mu ce komai ba. 'Yan uwa, nan da mu dakata. Kar a manta da sharing da danna liking da ainihin danna alaman subscribing idan kai baƙo ne wannan channel namu kenan. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo ainihin sanar da kai. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.